Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Zauren Nishaɗi. Ku dai a kullum ina ƙara tunatantar da ku. Kar ku manta da yi mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Haka zalika, ku yi mana comment, liking, sharing domin ƙara samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan ba ku manta ba dai, har yanzu muna karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya, wadda ni Shamsiya Salihu Sharif nake karanto muku. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Hinaya. Babi na 5. Mai sauraro, idan baka manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa tana ɓata fuska har ta shanye, kana ya ce, "Oya, tashi ki bar min ɗaki. Shashasha ba ƙauyar banza kawai, ba gidajiya." Na ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora da yardar Allah. Sosai kalmar bagidajiya ya ɓata mata rai, idanuwan da suka ciko da ƙwalla ta fice. Kicin ta kai kofin, kana ta shiga bedroom ɗinta. Tana juya maganganun da Haisam ya faɗa mata har ta soma jin bacci, kana ta yi addu'a ta kwanta. Haisam kuwa yana kammala abin da zai yi a laptop ɗinsa, da kansa ya shiga kicin ya haɗa kofi ya fito. Washe gari da asuba ya alwala ya fito, har ya kai ƙofar falo ya tuno da ba shi kaɗai ba ne a gidan. Ɗakin ta ya nufa yana buga ƙofar ɗakin amma shiru. Yana turawa ya ji ta a buɗe, shiga yayi Turus ya tsaya bakin ƙofar ganin yadda Hinaya ta baje-baje kan gadon. Rigar baccin da ke jikinta duk ta kwashe ta koma kan cikinta. Fararen cinyoyinta duk waje, har pant ɗinta kana gani saboda yadda ta kwanta. Sumar kanta duk ta rufe mata fuska, dan taɓa baki yayi tare da kawar da kansa ya taka har bakin bed ɗin nata. Kawai sai ya rasa ta yaya zai tada ta a baccin. Gashi lokaci yana ta tafiya, shi kuma ya riga ya manta sunanta. Filon da ke gefenta ya ɗauka tare da buga mata shi a fuska. Hinaya kuwa sai ƙara gyara kwanciya da tai tana murginawa ta faɗa ƙasa tim. Zafin da ya ratsa ta ne ya sa ta saki ‘yar ƙara cikin muryarta mai kamar ta shagwaɓa ta ce, "Wayyo Allah na." Haisam kuwa daɗi ya ji ta faɗo a kan gadon. Ita bata ma kula da wani mutum a cikin ɗakin ba sai da ta ji ya ce, "Allah ya ƙara, gobe ma ki faɗo ki fasa wannan kan naki, ‘yar ƙauye kawai, ki tashi ki yi sallah." Ya juya ya fita, ta raka shi da idanuwa a fili ta ce, "Ba amin ba, mugu kawai." Ban ɗaki ta shiga ta yi alwala, a lokacin har an tada sallah. Haisam bai dawo ba sai ƙarfe 7 ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta bacci ya koma yi. Hinaya kuwa saboda wahalar da Inna Lami ke saka ta tana duba agogon da ke bedroom ɗin ta ga ƙarfe 7. Wanka ta ta saka riga da skirt masu kyau, riga pink, skirt black, sai hular kayan ita ma black. Turare ta saka kana ta tsaya kallon kanta a mirror, ganin yadda kayan suka yi mata kyau. Takalman da Amna ta bata ta saka ɗaya daga ciki, shi ma pink colour. Kana ta fito gyaran falon ta soma yi, ta gyara ko ina. Kana ta kunna AC ta saka turarruka ta wuce kicin, shi ma gyara shi ta yi. Bedroom ɗinsa ta shiga, har lokacin bacci yake yi, ya shige cikin bargo, kansa ne kawai a waje. Banɗaki ta shiga ta wanke tas ta gyara mai mayukan wanke gashinsa da na wanka. Kana ta fito ta gyara bedroom ɗin tas. Ta saka turarruka kana ta ɗauki kofin da ya sha kofi. Fitowa ta lokacin ƙarfe 9 na safe. Part ɗin su Momi ta shiga, babu kowa a falon. Kicin ta shiga, nan ta sami Inna Laura da Shafa suna aiki. Gaishe su ta Inna Laura ce ta ce, "Hinayata, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Cikin kwana ɗaya duk kin riga kin sauya." Dariya ta kana ta ce, "Kai Inna." Shafa ce ta ce, "Gaskiya Inna Laura, yan nan taki tana da kyau. Kuma wallahi tana kama da Yallaɓai Haisam." Dariya Inna ta kana ta ce, "Shafa, ina Hinaya ta Shafa, ina Hinaya ta ga kama da Haisam? Ko hasken fatar jiki ai ya fita." Shafa ce ta ce, "A yanzu ba za ki gane ba sai nan da wani lokaci idan fatar jikinta ta ida gogewa. Amma wallahi duk wanda ya kalli Hinaya da Yallaɓai ya san suna kama." Inna ce ta ce, "Ni dai bar zancen nan." Duk maganar da suke yi Hinaya na tsaye tana jin su, bata ce komai ba har Inna Laura ta gama haɗa abincin Haisam ta bata kana ta wuce. Falo ta ajiye mai abincin kana ta koma bedroom ɗinsa ta haɗa mai ruwan wanka. Fitowar ta ya daidai da tashinsa daga bacci, daga shi sai gajeren wando. Kawar da kanta ta kana ta ce, "Barka da safiya, yallaɓai." Banza ya da ita bai amsa mata ba. Fita ta kuma yi sai da ta bari ya shiga wanka kana ta koma ta gyara gadon nasa. Kana ta buɗe wardrobe ɗinsa. Fara duba mai kaya ta waɗanda zai saka, shiru tai tana kallon kayan saboda fiye da rabin kayan duk suit ne kuma sannan kala-kala daban-daban. Ɗaya ɓangaren ta buɗe ya duka ne da shaddoji masu masifar kyau da tsada. Wani baƙin yadi ta ɗauko mai sabo ne da alama bai taɓa saka shi ba. Takalmi ta ɗauko mai da agogonsa na diamond da hula ta ajiye a kan bed ɗin kana ta fita. Falo ta zauna tana jiran fitowarsa sai ga Inna Laura ta shigo da plate a hannunta da kofi. "Hinaya, ga abincin safe nan, na ga baki dawo kin karɓa ba." Amsa ta kana ta ce, "Na gode, Inna." Buɗe plate ɗin ta yi, doya ce da kwai da farfesun naman kaza. Sai ruwan tea masu kauri da ke cikin kofin. Ɗakinta ta kai ta ajiye kana ta dawo falon. Haisam kuwa yana fitowa a wankan gaban mirror ya je ya shafe jikinsa da turarurrukansa masu tsada.
Kana ya je kan bed ya ɗauki kayan da ta ajiye mai. Ganin ba suit bane, yadi ne, abin sai ya bashi haushi. Wane ne ya ce mata yana son saka manyan kaya ne? Ƙofar ɗakin ya buɗe, kana ya ce, "Ke, kina ina?" Jin ya ce ke, ta san da ita yake, ta ce, "Yallaɓai, gani." Ya ce, "Zo nan." Ya shige bedroom ɗinsa. Shiga ta ta same shi tsaye sai cin magani yake, rai a ɓace ce, "Ke wai baki da hankali ne? Waye ce miki ina saka waɗannan kayan?" Shiru ta sai da ya tako ya zo har inda take tsaye, hannu ya sa ya riƙe mata kunne ya ce, "Ba tambaya ki ne ba?" Zafin da ya ratsa kunnenta ne ya sa ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." "Ba za ki kuma mai ba, 'yan rainin hankali kawai. Da an yi magana ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai kika sani." Haisam ya faɗa, kana ya zauna gefen gado ya ce, "Ɗauko min wasu kayan yanzu yanzu, sauri nake yi." Wardrobe ɗin ta buɗe, idanuwanta ya sauka kan wasu suit farare masu kyau. Ɗauko mai ta da black ɗin takalmi ta ajiye mai. Kallon kayan ya kana ya ɗauka yana ƙoƙarin janye tawul ɗin ƙugunsa. Da gudu ta bar ɗakin, a fili ya furta, "Ashe da sauranki, ai da na zata a gabanki zan saka kayan." Yana kammala shiryawa ya fito, sai zuba kamshi yake yi. Kayan sun yi masifar yi mai kyau, kamar saboda shi aka yi kayan. Zama ya kana Hinaya ta haɗa mai komai, ta koma gefe ta zauna. Tea kawai ya sha rabin kofi da doya yanka ɗaya da rabi ya tashi. Hinaya kuwa mamaki ya bata. Duk wannan uban tiran da aka cika da kayan abinci, amma ya tsakuri doya ɗaya ya tashi, sai ji ta ya ce, "Idan kin gama ƙare min kallo, sai ki ɗauko min wayoyi na mu fita." A kunyace ta ɗauke fuskar ta kana ta kwashe wayoyin nasa. Suka bar part ɗin, part ɗin Momi suka shiga, ya ce ta jira shi a falo. Ya haura sama wurin dadinsa. Hugging ɗin juna suka yi, kana ya zauna kamar wani yaro ya ce, "Daddy na, da fatan ka tashi lafiya." Murmushi Daddy ya kana ya ce, "Alhamdulillahi ɗana, da fatan kai ma haka." "Alhamdulillahi Daddy, zan tafi zuwa kamfani, bye." Yana kissing ɗin Daddy a goshi, shi ma Daddy kiss ɗin yawa Haisam, kana ya ce, "Okay ɗana, Allah ya kare ka, ka kula." Haisam ne ya fito a step suka haɗu da Momi, nan da nan ta aika mai wani kallon mai cike da tsana. Haisam kuwa bai damu ba ya sauko ƙasa saboda ya saba da wannan kallon, fiye da haka ma Momi na yi mai. Inda ya bar Hinaya ya duba bata wurin, shashsheƙar kuka ya ji a bayan kujera. Take ya je ya duba, Hinaya ce zaune ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Mamaki abin ya bashi, yarinyar da ya bari lafiya lau, to menene ya same ta? A 'yan mintuna kuma cikin uku. Cewa yake, "Lafiya?" Sharaf Amna da ke saukowa ta ce, "Yaya Haisam, wallahi mom ce ta mare ta. Kuma babu abin da ta yi mata har ta fasa mata baki." Tana ƙarasowa gurin ta ɗaga Hinaya, har idon ta ɗaya jini ya kwanta, ɗan ƙaramin bakinta ya fice. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa, kana bai cewa Anam komai ba. A zuciyarsa yake jinjina ma zalunci irin na mom. Hannunsa ya miƙa ma Hinaya alamar ta zo, babu musu ta miƙa mai nata hannun, ya ja ta suka bar falon. Motarsa ya buɗe suka shiga. Amna ce ta biyo bayansa, ya dakatar da ita ya ja motar. Ko masu tsaron lafiyarsa bai jira ba, da kansa yake jan motar. Wani ƙaramin asibitin kuɗi suka nufa aka duba ta. Magani dakta ya bata, kana ya biya kuɗi suka fito. Wayarsa ce ta yi ƙara, har lokacin duk wayoyinsa suna hannunta. Duk marukan da Momi ta yi mata bata zubar da wayoyin ba. Karɓa ya tare da amsa kiran, yana gama amsa kiran suka shiga mota sai kamfani. Ofis ɗinsa ya ajiye ta kana ya fita ya haura babban ofis ɗinsa da ke sama. Saboda shi kaɗai ake jira, meeting ne za su yi da wasu baƙin Turawa da suka zo daga ƙasar London. Hinaya kuwa sai kallon ofis ɗin take yi, komai na wurin abin burgewa ne. Ga wani ƙaton hoton Haisam cikin shigar suit blue, sun yi masifar yi mai kyau kamar ba ɗan Najeriya ba. Ta fi awa 2 zaune ita kaɗai har ta fara jin yunwa. Wata ma'aikaciya ce ta shigo ta ajiye kofi da kek da juice. Ta juya har za ta fita ta dawo tana kallon Hinaya, cikin harshen Turanci ta ce, "Amma ke ƙanwar MD Haisam ce ko?" Girgiza kai Hinaya ta yi alamar a'a, ita kuma matar ta fita. Amma sam bata yadda da Hinaya ba ƙanwar Haisam ba ce. Hinaya kuwa bacci ne ya kwashe ta saboda yunwa. Haisam kuwa gaba ɗaya ya manta da ita ya zo. Suna kammala meeting ɗin ya fita daga kamfanin gaba ɗaya zuwa wurin da ake gina mai wani kamfani domin ya duba ayyukan da ake yi mai. Har ƙarfe 3 Haisam bai dawo ba, ƙarshe gida ya wuce. Hinaya kuwa ta farka daga bacci har lokacin bata ga Haisam ba, ga yunwa na damunta. Ta yi shiru sai tunanin maganar da mom ta faɗa mata take yi. Haisam kuwa sai da ya kusa isa gida kamar an ce duba seat ɗin motar sai ya ga ledar maganin Hinaya. Sai a lokacin ya tuno da ita, dafe goshinsa ya kana ya juya motar zuwa kamfani. Ma'aikata sai gaisuwa suke miƙa mai yana ɗaga musu hannu. Yana shiga ya ganta nan zaune inda ya batta. Ya kula yunwa take ji sosai, duk ta yi wani iri, sai ya ji babu daɗi. Hinaya kuwa ko kallonsa ba ta yi ba saboda ɗazun ya kama ta tana kallonsa. Sai ƙara sunkuyar da kanta ƙasa da ta yi, cikin sanyin murya ya ce, "Zo mu tafi gida." Ya juya yana kallon kofi ɗin da aka kawo. Da kek ɗin bata ci komai ba. Fita ya tafi bayansa har suka isa wurin mota suka shiga sai gida. Bedroom ɗinsa ya wuce, ita kuma ta bi bayansa zuwa ɗakin ta shiga haɗa mai ruwan wanka.
Kana ta fita ya shiga, ta fitar mai da ƙananan kaya, riga da wando iya gwiwa, black da riga red. Kana ta fita zuwa bedroom ɗinta ta shiga ta yi fitsari kana ta fita. Plate ɗin da Inna ta kawo mata ɗazun ta janyo ta fara cin doyar da nama. Sai ta ƙoshi kana ta je ta yi wanka ta yi sallah kana ta fito da plate ɗin da kofin ta haɗa da tiran abincin safen Haisam ta kai kicin. Haka ta koma bedroom ta saka doguwar rigar abaya red da mayafinta. Ta fesa turare kana ta fito falo, ta yi kyau sosai. TV ta kunna tare da komawa gefe saman kafet ta zauna. Haisam ne ya fito da ledar maganinta ya zauna, kallonta ya kana ya ce, "Tashi ki ɗauko abinci ki sha magani." Shiru ta yi, idanuwan ta fal da ƙwalla, ta ce, "Ka yi haƙuri, mom ta ce idan na kuma shigowa part ɗinta sai ta hallaka ni, saboda wai ni mai ya ce." Ta ƙarasa faɗar hakan hawaye na sakowa akan idanuwanta. Shiru Haisam ya bai kuma magana ba kusan minti 10 kafin ya tashi ya fita. Yana shiga falon zai wuce kicin ya ji muryar Momi na faɗin, "Kai ɗan mahaukaciya, kar ka yadda ka ƙara shigar min kicin. Ka je can ɓangaren ka da ka ajiye karuwa kuna iskancin da ka gada wurin hatsabibiyar uwarka ta dafa ma abincin." Haisam kuwa wannan karan Momi ta kai sa bango. A fusace jiyo idanuwansa har sun sauya launi gaba ɗaya. Ba ka ganin farin cikin idanuwansa sai blue ɗin ƙwayar idanuwan nasa. Ita kanta Momi sai da ta firgita ta ja da baya saboda ta tsorata. Takowa yake zuwa inda take tsaye sai cewa take, "Haisam, baka da hankali ne, duka na za ka yi?" Jikin muryarsa ta fitar hankali ya ɗaga hannu zai mare ta. Amna ta riƙe mai hannu ta ce, "Please yaya Haisam, kar ka dake ta dan Allah, ba dan ni ba." Dunkula hannunsa ya tare da juyawa ya bar falon. Momi kuwa ganin haka sai cewa ta, "Ai da ka mare ni wallahi da yau sai ka yi nadamar zuwanka duniya. Wallahi yanda uwarka ta bar duniya kai ma sannu zaka bi ta. Banza kawai, sai na yi maganin ka kai da wannan shegiyar yarinyar mai kama da mayu. Wallahi na tsane ta, ko ganin ta bana son yi." Amna kuwa kallon Momi take yi yanda take zuba masifa kamar ba yanzu ita ce hankalinta ya tashi da Haisam ya kanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Haba Momi, wai saboda Allah me yaya Haisam ya kashe miki ne? Wannan ƙiyayya ta yi yawa fa, har ta shafi yarinyar mutanen da bata san wainar da ake toyawa ba. Haka kika fasa mata baki, gaskiya Momi wannan abin zalunci ne." Tas tas ka ji saukar mari akan fuskar Anam. Adam ne ya ce, "Wallahi Amna kin yi asara. Yanzu Momi zaki tsare kina gaya wa magana haka? Saboda wancan banzan da na fi son bakin kare da shi? Kuma wallahi idan baki fita a harkar sa shi da wannan karuwar yarinyar ba ko sai na hallaka ki." Amna kuwa kallonsa ta kana ta ce, "Yaya Adam, wallahi yaya Adam sai na haɗa ka da yaya Haisam ya yi min maganin ka. Saboda shi ne daidai da rashin mutuncinka, mugu kawai. Ku dai ji tsoron Allah." Ta haye sama. Haisam kuwa saboda ɓacin rai har wani duhu yake gani cikin idanuwansa. Ko gabansa baya gani sosai, yana shiga part ɗinsa. A falo ya kwanta tare da rumtsa idanuwansa, kansa na sara masa. Hinaya kuwa tana ganin yanayin da ya shigo da shi ta fahimci akwai matsala. Saboda haka kawai sai ta shige bedroom ɗinta, amma zuciyarta ta kasa samun nutsuwa. Ganin halin da yake ciki duk da ba wani daɗin zama take ji da shi ba. Amna kuwa kwanciya ta yi akan gado tana tunanin halin da ɗan uwanta yake ciki. Mom kuwa da Adam su ma sama suka haura ɗakin Momi kana suka zauna. Adam ya ce, "Mom, ina ganin ya kamata mu kawo ƙarshen Haisam a gidan nan." Momi ce ta ce, "Ni ma haka nake tunani. Ko na saka a kashe shi amma ba za mu gaji dukiyarsa ba, kaga kuma ita ce muke buƙata. Shi ne na yanke shawarar yadda za mu bullo ma al'amarin." Ƙirjin Amna ne ya buga da ƙarfi saboda duk abin da suke faɗa tana jin su ta cikin bedroom ɗinta. Momi kuwa magana ta faɗa ma Adam suka kwashe da dariyar mugunta. Sam Amna kuwa wani zufa ne ya tsatsafo mata duk sanyin esin da ke ɗakin. A fili take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Momi, yanzu rashin imanin naki har ya kai haka? Insha Allahu ba za ki taɓa samun galaba a kansa ba. Zan taimaka ma ɗan uwana ko ta halin ƙaƙa ne." Ni ko Shamsiya na ce, amma Amna wani mugun abin kika ji su Momi suna ƙullawa Haisam bawan Allah ne? Wani tunani ne ya faɗo mata a rai, saboda haka wanka ta kana ta fita fat ɗin Haisam ta shiga da sallama amma shiru ba amsa saboda shi ma ya bar falon. Ɗakin Hinaya ta shiga, zaune ta same ta, tana ganin Amna ta saki murmushi tana faɗin, "Anti Amna, barka da shigowa." "Yawa Anti Hinaya." Idanuwa Hinaya ta zaro tana kallon Amna kafin ta ce, "Kai Anti Amna, yau zolaya kike ji ko?" Zama Amna ta kafin ta ce, "Ba zolaya ba ce, magana na zo mu yi da ke. Ko in ce wani taimako zaki yi min." Ba tare da wani tunani ba Hinaya ta ce, "Insha Allahu zan taimaka miki Anti Amna, in dai ina da hali." Dafa kafaɗar ta Hinaya ta kana ta ce, "Hinaya, na san ɗan kwana biyun da kika yi a gidan nan kin fara fahimtar mom da kuma halin da yaya Haisam ke ciki ko?" Hinaya ce ta ce, "Eh, na ɗan fahimci wasu abubuwan amma ba sosai ba." Amna ce ta ce, "Yawwa, dan Allah Hinaya ki auri yaya Haisam. Ki taimaka mai ya tsira da rayuwarsa daga faɗa matarkon mom, har ke ma ki tsira da taki rayuwar saboda mom ba ta da imani ita da yaya Adam. Komai za su iya yi, please Hinaya.
Ke ce kawai za ki iya kuɓutar da shi daga wannan masifar da Momi za ta jefa shi. Ki taimaka min, ki taimaki ɗan uwana ya tsira da rayuwarsa. Please. Hinaya kuwa ta zufa ce take yi, jikinta duk yayi sanyi, ƙirjinta sai dukan uku uku yake yi. Tabbas tana son taimakawa Haisam duk da muguntar da yake mata, amma ta yaya zai yadda ya aure ta? Kamar Amna ta san abin da take tunani ta ce, "Hinaya, na san yayin Haisam baya kyauta miki. Ki taimaka min saboda Allah, ba dan halinsa ba. Kana Daddy zai mai maganar auren, amma kar ki faɗa ma Daddy komai akan abin da na gaya miki. Idan Daddy ya tambaye ki kina son yaya Haisam, ki ce masa eh, kina son sa." To kawai Hinaya ta iya faɗa. Gaba ɗaya Amna ta birkita mata lissafi. Haka suka yi sallama, Amna ta koma part ɗinsu. Sannan kuma ta jira jiran dawowar Daddy. Hinaya kuwa san bacci ya ƙaurace ma idanuwanta. Sai tufka da warwara take yi, dare yayi sosai har ƙarfe 3 amma ba ta yi bacci ba. Banɗaki ta shiga ta yi alwala, ta yi sallar neman zaɓin Ubangiji, kana ta kwanta bacci. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa, comment, liking, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.